Wata arniya kai tsaye zan kira ta, wacce ake kiranta da suna Kaltume. Domin tuntuna nake son na yi magana akan ta, jama'a ku yi haƙuri, na ga na tsawaita bayani. Tuntuna nake son na yi magana kan wannan Kaltume ɗin, ban samu lokaci ba. Kullum sai na ga zan yi, ban samu lokaci ba. Amma abin da yasa na zaɓi yau, ko da iya maganar ta ne ita kaɗai na yi, mu tashi ma ko mu karanta komai ba. Wannan tsinanniyar matar, a yau na ci karo da wani bidiyon ta akan page ɗinta da take ɗora abubuwa wanda yake da suna menene, ko Hausa ne ko menene, wani dai suna haka mai kama da wannan. Tana da wani page wanda take ɗora abubuwanta akan ita wannan Kaltume ɗin. Wato maganar da na ci karo da ita shine, wato wannan tsinanniyar matan wajen ƙoƙarin wai ta tabbatar da kishin Hausawa, sai na tsince ta a cikin page ɗinta a cikin wannan bidiyon da na saurara, amma audio ne don bana ba fuskanta. Wato take kacce-kacce da Larabawa. Wato ba kacce-kacce da Larabawa ne ma abin damuwan ba. Da ta tashi bata tsaya nan ba, wallahi sai da ta dangana kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta yi kace-kace da danginsa, ta yi kace-kace da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta yi kace-kace da 'yan uwansa gaba ɗaya, saboda kurin tana so ta tabbatar da daraja da kima ta Bahaushe. To da farko, tunda har ke a matsayinki na wai kare ƙasar Hausa ne, kike je har kina taɓa shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi da danginsa, to abinda nake so in gaya miki, number one, ni dan uwarki kai tsaye, domin ke dama da haka ya kamata in buɗe magana da ki. Ni baki fi ni zama Bahaushe ba, domin a cikin danginmu gaba ɗaya ban san wanda ba Bahaushe ba ni. Amma tun da har ta kai ga za ki taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'yan uwansa saboda ƙoƙarin tabbatar da darajar Hausawa, to a yau ni na tafi yajin aiki ma daga Hausan, na fita daga cikin ƙabilar, domin ya kamata in fara fita. Na tafi yajin aiki. Ni in ka ganni yanzu ina independent, zaman kaina nake, ni ba Bahaushe ba kuma ba dan Fulani bane ni. Saboda haka bana kowace kabila. Kin jawo na fita tukunna, sai nan da sati mai zuwa watakila in na da karatu in gani zan na dawo cikin Hausawan ko ban dawo ba. Saboda me? Saboda in nuna miki cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kimarsa ta fi ƙarfin kimar yaren Hausa mu a gurinmu. Kuma abin mamaki, abin da nake mamaki shine, yanzu idan a matsayinki wacce turo ki aka yi ki zo ki dinga ƙoƙarin haɗa faɗa a arewacin Najeriya tsakanin Hausawa da Fulani, matsalar a rasa wanda za a turo da irin wannan saƙon sai mace. Waɗanda suka turo ki sun manta cewa mu majoratin mu 'yan arewacin Najeriya, Hausa wanda muke arewacin Najeriya, majoratin mu musulmai ne. Sun manta wannan. Kuma muna fifita addinin mu saboda yaren namu, saboda kabilanci. Domin me? Saboda addinin Musulunci bai koyar da kabilanci ba. Kuma addinin Musulunci ya yi kace-kace da kabilanci, domin kabilanci maguzanci ne. Shi yasa ma abin da zai nuna muke haka, tun da ke dabba ce da kikiya, yar hauce ke, Musulunci ta inda zaki gane ya addini ne wanda yake tafiya da kowa, baya duba yare, baya duba kabila. A cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai baki. A cikin baƙaƙen ma sai da ya samu matsayin da ba kowa yake da matsayi irin nasa ba, shine Bilal. Ɗan nan Ethiopia ne, ɗan ƙasar Habasha. Kin ga garin Makka daban, Habasha daban, domin Habasha nan ne Afirka. Bilal ɗan Afirka ne, baƙar fata. Sai da ya kai matsayin shi yake kiran sallah a masallacin manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta inda za a nuna miki cewa addinin Musulunci ba ruwansa da kabilanci, tunda ke jaka ce, yar iska ce ke. Saboda haka Bilal sai da ya kai matsayin da da yawa daga cikin sahabbai Larabawa Banu Hashim ba su kai matsayin Bilal ba. Sai da Bilal ya kai matsayin da waɗansu cikin Larabawa suna roƙon Allah su samu matsayi irin na Bilal duniya da lahira. Domin Bilal shine ladani wanda Annabi Muhammad yake ji da shi cikin ladanansa. Bilal sai da ta kai ta kawo Annabi Muhammad sallama da kansa ya zo yake ba da labari cewa ya ji takun Bilal cikin gidan aljanna. Kin ji a bonanzar aljanna har da ɗan Afirka ake. Duk da na san ke arniya ce, in ana maganar aljanna ji kike kamar ƙarya ne, tsinanniya jaka.
Saboda haka sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ji takun Bilal gidan aljanna, dan mu mun yarda da aljanna. Dan babu abin da Allah zai ba mu, Allah ya biya mu mu ji cewa mun more, shine irin aljanna. In Allah ya ba mu aljanna, mu shi kenan mun kai geji. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yawa Bilal ya ce na ji takunka gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na ji takunka a bayana, ina jin takunka gabana ko bayana a gidan aljanna. Sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan. Kin ga wannan kadai ya isa ya nuna miki cewa addinin Musulunci ba ruwansa da kabilanci. Shi yasa duk yuyuyu din iskancin kabilanci da kuka ɗebo, mu muke nuna muku cewa ba ruwanmu da wannan. Dan Fulani wasu daga cikinsu suna nuna wa Hausawa kabilanci, baya nuna cewa abin da Fulani suka yi in kuskure ne kuma mu ma mu zo mu daba kan kuskuren da suka yi. In ke jaka ce, mu ba jakai ba ne ba. Kuma a rasa da za a turo mana sai mace. Kar ki manta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda kika ci mutuncin danginsa a wancan bidiyon da kika yi, shi ya tabbatar mana duka al'ummar da mace ce ke jagoranta su ba za ta yi nasara ba a al'amuranta gaba ɗaya. Ke yanzu saboda tsabar lalacewa, don uwarki ke ne za ki jagorantar ma matsayin mu na Hausawa? Ke kai mu ina? Ke za mu bi? Yanzu dukkan mu rasa wanda zai jagorance mu a duniya ya fito da mu daga cikin ramin da in ma mun shiga, mu wallahi muna ganin ma ba a rami muke ba. Dan a Najeriya Inyamurai na ƙwarin mu, Yarbawa na ƙwarin mu, Fulani na ƙwarin mu, mu muna yin haƙuri. Abinda muka kaddara shine Allah na tare da mu in dai haƙurin da muke dan Allah muke yi. Kuma billahi lazi akwai ranar da dukkanin masu cutar mu a Najeriya sai sun dawo sun yi da na sanin cutar da suke mana. Ina gaya miki, duk da wannan saƙon da nake faɗa, ina faɗa ne kar ku manta masu saurare na cewa na fita daga cikin Hausawan tukunna. Na fita, na tafi yajin aiki, sai sati mai zuwa in zan dawo. Tunda za ta taɓa Annabi akan kabilar Hausa, to fa Hausa na ma fita daga kabilar. Sai mu gani an fita daga cikin kabilar Hausa me zai faru? Yar iskar gari, matsiyaciya mara amfani a cikin al'umma. Duka malaman da suke magana akan cewa abun nan da kike yi Yahudanci ne kuma ke arniya ce, haɗa faɗa ne, duka kin kafe su a media kin zage su. Ɗaya daga cikin wanda dama ne tsinkayi zagin da kike masa, kin ce Musa Yusuf Asadus Sunnah, kin ce mushen kura ne. Eh, haka ne kamar yadda kika faɗa. Ai mushen kura ya wuce Allah sa ko karnuka, ke karya ce ai. Kuma kare in ya ga mushen kura, wallahi ko mushen ta ya gani baya iya zuwa gurin. Kin ga da kanki kenan kin tabbatar da Asadus Sunnah ubanki ne, domin ke kika ce masa mushen kura. Kin ga ya wuce Allah sarki kenan. Kuma tunda kin ce masa mushen kura, shi bai rama ba. Amma ni bara an aruba kin sanci masa albasa, ko da ko in yaji zai ce bai sa ni ba, dama ban ce shi ya sa ni ba. Tunda shi mushen, to babarki kuma mushen ungulu ce. Kin ga ai ungulu ko da tana da rai, kin ga ai ba ta daga cikin tsuntsayen da ake maraba da su a ta kowace fuska. To babarki, in dai Musa Yusuf mushen kura ne, babarki mushen ungulu ce, in ji ni, sako daga ni, ni ne nan na faɗa. Kuma abin da nake so da ke, wallahi ba na so in bidiyon nan ya tarar da ke, dan ina son ki kafe bidiyo na ki zagen yadda kike zagin mutane, shine zan samu damar zuwa in zage ki. Domin har yanzu ko zagi ɗaya ban miki ba, har yanzu ban zage ki ba. Amma ina roƙon Allah, Allah ya saka, Allah ya taimake ni ki kafe bidiyo na ki zagen kamar yadda kowa, kamar yadda kike zagin sauran mutane. In Allah ya da zaki zagen, in ku kika zagen sai kin gwammace. Wallahi bazawarin da ya fara zuwa gurin babarki zawarci, billahi lazi sai kin gwammace kiɗa, sai shi kansa sai ya gwammace kiɗa da karatu ba ke ba. Bazawarin da ya fara zuwa gurin uwarki zawarci, wallahi sai ya gwammace kiɗa da karatu ba wai ke ba. In Allah ya da kuma za ki kafe ni ki zagen. Saboda haka mu koma kan topic ɗinmu. Mu a gurinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ba ma shi ba, dukkanin annabawa tun daga farkonsu zuwa ƙarshe, babu ƙabilar da tafi ƙabilar da ɗaya daga cikin annabawa ya fito kima da daraja, matuƙar sun karɓi, sun yi imani da wannan annabi. Kuma duk tsatsan da wani annabi ya fito, babu tsatsan da ya kai tsatsan wannan da annabin inda annabin nan ya fito kyau. Wannan mu shine aqidan mu. Saboda haka ki sake lissafi, matsiyaciya. In dai aka ce wannan annabi ne, to tsatsan da ya fito ya fi kowanne tsatso asali da daraja da matsayi. Ba ma Annabi Muhammadu ba tukunna, sauran annabawan duka wallahi tsatsan da suka fito sun fi tsatsan Hausawa asali, sun fi tsatsan Hausawa tsarki na sauran annabawan. Ballantana tsatsan da shugaban halitta ya fito, da kike zuwa kina hada tsatsan shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kike cewa kika wargaza tsatsan da annabi ya fito, saboda kina so ki tabbatar, har kina cewa tsatsan da Hausa, wai tsatsan Hausa ya fi na Annabi Muhammadu asali, saboda irin iska ce ki. Ki zo ki baje tarihin Hausawan mu ba mu ne Hausawan ba. Tarihin Hausawan me a ciki?
Mu za ki mayar 'yan iska irinki? Mu Hausawa, musulunci ya mana gata. In ke musulunci bai muke gata ba, mu Hausawa musulunci ya mana gata. Kuma har gobe mun yi imani da cewa babu abin da za mu riƙe mu samu matsayi da ɗaukaka sai addinin musulunci. Duk mutumin da ya ji a ransa ƙabilanci shi zai riƙe ya samu ɗaukaka da daraja, billahi lazi ko ya yi sama sai ya dawo ƙasa, sai ya yi kuma da na sani. Kuma duk wanda ya riƙe ƙabilanci a matsayin shine makaminsa, a matsayin shine abin da zai samu daraja da ɗaukaka, ku jira shi, gashi can ya je sama kuma sai ya dawo ƙasa, kafar wala ne. Saboda haka shi yasa mu mun riƙe musulunci, saboda izza tana ga Allah, izza tana ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma izza tana ga muminai waɗanda suka riƙe addinin musulunci da gangan, da gaske kai, afwan, waɗanda suka riƙe addinin musulunci da gaske. Saboda haka muna so mu nuna miki cewa hanyar da kika ɗauko ɗin nan, idan ya ce ke uwarki ta haife ki da jini, ki fara fitowa a media mu fara ganin fuskarki, kuma ki faɗi inda kike. Domin tun da kin fara tsallaka red line, kin fara taɓa nasaba, kin fara taɓa mutuncin Annabi, to wallahi lokacin yanka ki yayi. Ina tabbatar miki da wannan, wallahi lokacin yanka ki yayi. Kuma wallahi ko a ƙarƙashin ƙasa kika ɓuya, dan mu in an taɓa mutuncin Annabi ba ma jin maganar kowa. Wallahi sai mun yi abin da muke so na mun ga mutum baya numfashi. In ke yar iska ce, za mu koya miki hankali. Za ki fito kina destroying na kabilar da Annabi, tsatsan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, har kina faɗin wasu maganganu munana kan iyayensa da ƴan uwansa gabaki ɗaya. Kina cewa Bahaushe baya, Bahaushe kafin zuwan musulunci, wai Bahaushe baya shan giya, Bahaushe baya sata, Bahaushe baya zina. In ji uwarki, in ji uwarki, ba ma guje me baya yi kafin zuwan musulunci? Ba gaban gidan. In ka je filin garaya kawai kadai, in ka je inda ake garaya, isa a nuna maka cewa asalin maguzawa me su gurin garaya. Gurin garaya ba a zina. Don uwarki kike gaya mana wannan maganar, matsiyaciya? Gurin garaya me ba a yi? Ba abin da ba a yi a gurin garaya. A yi zina, a sha giya, a yi kaza, a yi kaza, a yi ƙarya da yawa. Duka borin da ake hawa ba ƙarya ba ne ba. Me hawa? Oh, wai kenan kin taho ne ki mai da mu asalin baya kenan, lokacin da Bahaushe ke hawa bori, lokacin da Bahaushe ke kwana yana shan burkutu, lokacin da Bahaushe bai ma san waye shi ba, na kike so ki mai da mutane? To bari in gaya miki, ba wai kin makara ba. Uban ki ma da ya haife ki ya makara. Uban ki wanda ya kaki duniya wallahi ya makara, ba ke ba. Kuma waɗanda suka turo wannan matar, muna ja musu kunne. Wallahi in dai sun turo ta ne ta zo ta dinga taɓa har da mutuncin Annabi, billahi allazi la ilaha illa huwa, rai zai ɓaci ba ɗan ƙarami ba. Domin wannan abin da nake faɗa, a koma cikin page ɗinta za a ga maganganu waɗanda ma suka fi abin da nake cewa ta ce muni. A koma page ɗin a gani. Kawai saboda kina so ki tattara, kin zo kin dama tun lokacin da na fara kin fara cewa Shehu Usman Dan Fodiyo, kin fara cewa dan ta'adda ne. Wallahi na san Annabi kika nufa, kin nufo kan Annabi ne. Domin duka da kike cewa Shehu Usman Dan Fodiyo dan ta'adda ne, ba kina ce dan ta'adda ba ne kurin saboda dan Fulani ne, a'a, saboda musuluncin da ya yada. Kuma mu babu ruwanmu da kabilancin da Fulani suka yi in ma sun yi a zamanin Shehu din. In an zo maganar addini, wanda ya yi addini da gaske shine dan gaske, wanda ya addini da ƙarya shine dan ƙarya, kuma sai ya gane shi ɗin ƙarya yake yi. Wannan shine aqidar mu. Ba abin da ya dame mu. Ko ka zo da sunan rigar musulunci ka yaudare mu ka sa kabilanci a ciki, damuwarka ne. Ko ka zo da sunan rigar musulunci ya zama da cewa da gaske kake. Mu Allah subhanahu wataala ya kira mu, ya ce ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, za ku shiga musulunci ku shiga duka, kar ku rage komai. Ba kabilanci a musulunci, babu ka raba kafa kana bori kana sallah, babu, haramun ne. Kana maguzanci kana sallah, wannan haramun ne. Duk wanda ya wannan dan iska ne shi na ƙarshe na gidi. Saboda haka shi yasa wannan aƙidar aƙida ce ta maguzawa, kuma Kaltume arniya ce, ba ma wai Kirista bace, a arniya ce, ba musulma bace kuma ba Kirista bace, arniya ce zalla, tsinanniya ce. Kuma in dai wannan aƙidar ita ce kika zo da ita don ki haɗa wai kan Hausawa, wai Hausawa su zo da maguzawansu da kiristocin su ɗaya ne, in ji uwarki. A kawo wanda wani ya kawo giya, wani ya kawo burkutu, wani ya kawo kunun zaki mai kyau da Five Alive, a ce a haɗa guri ɗaya, a ce ba a cuci mai Five Alive da kunu ba. In ba ya riska ba ce ke ba ma guje ya kawo burkutu. Ni musulmi da bana shan burkutu in je in kawo Five Alive ko in je in kawo kunun zaki mai kyau, a ce a haɗa guri ɗaya a sha.
Wa aka cuta? Shi fa burkutu ce fa mai tsami, ni kunu ne lafiyayye. Matsiyaciyar iska kawai. Kuma wallahi ba na son ki daga, in kin daga mun kafa wallahi ban yafe ba. Kuma wallahi in kin dagan kafa wallahi zan shiga ɗaki in yi kuka. Saboda ni na fi son ma duka ƙyale ne da ke mu zuba. Saboda na ga dama kullum kin hawa media zagi kawai kike yi. To ni irin ku nake nema, waɗanda daga sun hau za su buɗe ta da zagi. Yawwa, kin ga Allah ya taimake ni kenan mun haɗu da ke. Wallahi tallahi, kamar inda na gaya miki, har waɗanda suka zo ɗaurin auren babaki kin ja musu in kika zagen Allah. Har waɗanda suka zo ɗaurin auren babaki Allah kin ja musu. In kuma kin isa ki zagen, za ki kallon yadda za a yi. Saboda haka ina tabbatar miki, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da ahalinsa mu a gurinmu wani abu ne na musamman. Kuma garin Makka ba ɗaya ba ne da ƙasar Hausa. Ƙarya kike dan uwarki. Domin inda aka fara gina harshashin ɗaki na bulo da bulo shine Ka'aba. Kin ga ƙarshen wayewa kenan. Gini na farko shine Ka'aba. Domin haka Qur'ani ya gaya mana. Ba kuma yadda za a yi mu a matsayin mu na musulmai mu ajiye maganar Qur'ani mu ɗau maganar karuwa ke kenan. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Inna awwala bait, farkon ɗaki kenan. Farkon gini a duniya shine Ka'aba. Kin ga inda ƴan asalin, inda ƴan asali suke kenan, ƴan birni. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan ma ki san asalinsa ba irin na Bahaushe ba ne ba. Asalin nasabarsa in kin irgota tana haɗewa zuwa Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Annabi Isma'il kuma in kika ɗauka shi kuma yana tikewa zuwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ai ƙarshen nasaba kenan. Shine zaki zo ki haɗa wannan da Bahaushe? Mu ne Hausawan ai. Shine zaki zo ki haɗa wannan da Bahaushe? Duk da ni, ku yi haƙuri, na ce na fita fa. Na fita, na bana cikin Hausawan yanzu tukunna, na fita, na yi yajin aiki saboda wannan tsinanniyar yarin matar, yar iska. Saboda haka waɗanda suke da wanda ya fito a wancan tsatsan shine kina zuwa kina haɗa tsatsan, kina destroy, kina wurgaza tsatsansa, kina cewa Hausawa sun fi shi asali. Wai Hausawa sama da shekaru miliyoyin shekaru dubbannai da suka wuce, Hausawa suna ba sa sata, ba sa zina, ba sa shan giya, an ji uwarki. Ba ma shekaru miliyoyi ba, kawai kana kwashe shekaru 300 ko 400 da suka wuce, da ka kwashe za ka samu yawanci majoritin Hausawa duka yan giya ne, yan burkutu ne. In kin zo kin ce Larabawa ma haka suna wannan, to bari in gaya miki wani abu da baki sani ba kuma wanda kin jirkita tarihi a matsayin ki na karuwar banza. Tarihin mutanen Makka in baki sani ba, ki je ki bincika, har waɗanda suke maguzawan cikin su, waɗanda suke mushrikai kenan, ki je ki gani. Wallahi Allah, a tarihi in kai ƙarya abun kunya ne. A cikin su a tarihi akwai waɗanda ba su musulunta ba amma wallahi ba sa shan giya. A cikin su akwai waɗanda ba su musulunta ba, ba sa sata. A cikin su akwai waɗanda kafin su musulunta duk abin da yake na asha ba a taɓa samun su da shi ba. Ki je ki tambayi tarihi. Amma da kika zo ta kika ce duka suna yi, har iyayen Annabi ma kika ce sun ci mushe, sun sha giya, sun yi caca, duka haka kika faɗa. Saboda yar iska ce ke. Ko dan kin ji malamai suna wasu maganganu can akan iyayen Annabi, kin zata shi kawai wancan maganganun da ake shine ya baki dama ki fito ki wannan magana? A ina jin wuyanki wallahi ya isa yanka ne. Allah, iya abin da na fahimta wuyanki ya fara isa yanka. Kuma ko zaki ci uwarki, za mu nemo ki. Dan in dai zaki taba Annabi, wallahi kin je red line. In zaki iskancin ki na ƙoƙarin na wani kiran Hausawa maguza yan uwanki su biki, ki kayanki, Annabi da iyalansa su tsira da ahalinsa. Allah, ina gaya miki. In kuma ba haka ba, na rantse da Allah, ko tsafi kike yi, wallahi za mu yi aran hannu mu je inda kike, don uwarki tsafin da kike mu ma mun iya. Mun iya shi yadda kika, wallahi ko tsafi kike mun iya. Yau ɗin nan in muka ga damar yin tsafi, wallahi sai dai ki gan mu a bakin gadon kyatsi. Kuma wallahi in kin ce iska ce ke, tsafi kike yi, kina ci mana mutunci, kina taba Annabi, wallahi in kika yi wasa ko tsafin ne ma za mu yi mutarar da ke akan gadon ki, mu ci uwarki, sai mu da mu tuba daga baya. Wallahi sai mu da mu tuba. Dan akan Annabi komai za mu iya yi. Komai, ina gaya miki, komai. Kar ki cire fa komai, komai za mu iya yi na rashin mutunci inda an taba shi. Saboda haka a hirɗinki, Annabi ba sa'anki ba ne, iyalan gidansa ba sa'anki ba ne ba, kabilarsa ta fi kabilar ki asali. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai da ya tace kabila yar gaske, sannan ya turo Annabi Muhammadu a cikinta. Dan uwarki, dan dole a dinga haɗa miki da zagi, amma har yanzu ban fara zagin ki ba. Sai da Allah ya tace kabila yar gaske sannan ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinta. Saboda haka kuma ƙarya kike yi. Kuma ina shawartar mutanen mu Hausawa da suke jin daɗin ma maganar da wannan matar take yi. Wannan matar, billahi allazi la ilaha illa huwa, hanyar da ta biyo hanya ce ta tarabba ku da imaninku. Bari in gaya muku. In ta zo za ta fara muku maganar kabilanci, Fulani sun yi kaza, sun yi kaza, duka baki fi mu sani ba. Yadda kika zauna da Fulani mun zauna da su. Yadda kika zauna da marasa kirkin cikin su mun zauna da marasa kirkin, kuma mun zauna da masu kirkin.
Kuma idan ana magana kidnapping ne da sauransu, su waye informers ɗin? Ba Hausawa ne suke informers ɗin da za a zo a kama mutanen? Hausawa ne suke ce musu ga wane wane, sannan a zo a kama mutum. Informer da aka dinga yankawa a Katsina da sauransu, da 'yan sa kai suka dinga yankawa, 'yan Fulani ne, ba Hausawa ba ne 'yan uwanki? Bahaushe shi ne zai zo ya waya da ɗan Fulani a daji, a zo a kama ɗan uwansa Bahaushe, a karɓi miliyan 1, a ba Bahaushen naira 5,000. In haka ne, waye fi lalacewa? Baki magana kan 'yan uwanki Hausa ba, kin zo kina magana akan 'yan Fulani. Akan kai baki magana akan 'yan uwanki Hausa ba, kin zo kina magana akan Fulani. Ƙarshe kika je kika dira kuma kan Annabi da kabilarsa. To wallahi wannan shine na ƙarshe. In kuma uwarki ta haife ki da jini, kin haifu, dan Allah ki ƙara yin bidiyo irin wanda ni na saurara, kina taɓa Annabi ko kina taɓa ahalin Annabi da 'yan uwansa da sauransu, kina destroying nasu, kina ci musu mutunci, kina cewa kabila ne su kaskantattu marasa asali. In kin isa, dan Allah ki ci gaba da yin irin wannan bidiyon, wallahi sai mun ci uwarki, wallahi sai mun ci uwarki. A ƙarshe, Lubuna, ke ma na ga postin naki, amma ba magana zan yi akan ke ban da lokacin ki, saboda zo ina da abin da zan yi. Kin fara kafe hoton almajirai tunda kin ga ɓangaren mata baki ci nasara ba. Kina cewa almajirai su ne 'yan ta'adda, su ne armed robber, su ne kaza, su ne kaza. Na ga kin fara kafewa. Ki jira nan da kwana 3, Allah da Lubuna, za ki ga naki bidiyon, kuma za ki ga tonan sililin da baki taba gani ba a rayuwanki. Ki jira ni. Wannan shine akan ki kenan. Saboda haka wannan shine ƙarshen maganar da zan yi akan ki. Ke kuma shege ka fasa ni da ke, sunan ki Kaltume.